بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا أنواء السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi da muke karatu cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, tare da bin sharhinsa Bahjatun Nazirin Sharhu Riyadus Salihin na al'allama al'ustazu Dr. Salim ibn Idin al-Hilali rahmatullahi alaihi. Wannan shine darasinmu na 331 a cikin wannan littafi. A yau muna 10, haka ne? Ga watan Rajab, 10 ne ko? 10 ga watan Rajab. A hijiran manzon tsira, manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan 2 ga watan 1. 2 ga watan 1 miladiyar aihuwan Isa alaihi salam yana 2026. Allah ta'ala ya datar da mu. Za mu tashi babu istihbabi saumi salasata ayyamin min kulli shahrin. Haka ne? Babin da yake magana, haka ne ko? Babin da yake magana akan istihbab, wato zamowansa mustahabi, me saumi salasata ayyami, yin azumin kwana 3 min kulli shaharin, a kowane wata, yin azumin nafila kwana 3 a kowane wata. Malam ya ce wal afdalu saumuha fi ayyamil bid. Abin da yake mafifici shine mutum ya azumci wannan kwana 3 ɗin fi ayyamil bid, a ranakun da ake kira ayyamul bid, to fararen ranaku. Su wanne ne ayyamul bid? A wata ran da aka ce 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata. Wayannan kwanaki 3 wata ya fi yin haske da daddare, sai ga wasu ƙwanyar 13, 14, 15. To wayannan su ake kiran shi ayyamul bid. Malamai sun ambato abubuwa guda biyu. Wasu suka ce ayyamul bid shine 12, 13, 14. Wasu suka ce 13, 14, 15. Amma dai wanda yake ingantacce kuma wanda aka fi sani shine 13, 14, 15, su ne ayyamul bid. Me yasa aka kira su ayyamul bid, dararen ranaku? Saboda wata a wannan daren, wannan kamar ɗin nan yana komawa ya zamo yana da haske sosai, yasbihu badaran. A wannan dare wato rana ma yakan yi haske, sannan da daddare kuma wata yakan yi haske sosai a wannan kwanaki na 13, 14, 15. A batun cewa akwai 12, 13, wannan magana ne garib jiddan, gharib jiddan. Mai littafin da ya kawo shi, amma dai magana ne bako sosai. Abinda mutane suka fi sani ayyamul bid shine 13, 14, 15. To ana buƙatan ka yi azumi a cikin wayannan ranaku na kowane wata. Hadisin da malam ya kawo mana shine hadisin Ibnu Umar, hadisin Abu Huraira, yake cewa an Abi Huraira radiyallahu anhu qala awsani khalili sallallahu alaihi wasallam, masoyina yayi min wasiya bi salasin, da abubuwa guda uku, siyami yaumi ko siyami salasati ayyamin min kulli shaharin, wato ma'ana da yin azumin kwana 3 a kowane wata. Wannan wasiya ce Wacce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi wa Abu Huraira. Abu Huraira yake cewa masoyina manzon Allah ya min wasiya in kiyaye kowane wata in samu ko taƙi-taƙi in yi azumin kwana 3 na nafila. Na biyu, wa raka'atayi duha, duk lalaci na kar in bari raka'atai adduha su wuce ni, raka'o'i guda biyu kawai da hantsi, wanda ake kiran shi salatu duha, muna cewa walaha ko sa raka'a biyu da hantsi. Ka tabbatar da kana yin wannan abu, zai baka kariya, zai baka tsaro. Wa an utira qabla an anam, sannan ya sake min wasiyar cewa in tabbatar da na yi wuturi na kafin na yi bacci, kafin in yi bacci. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim duk sun rawaito wannan hadisi. Kuma da mun yi sharhin wannan hadisi, mun faɗi duk abubuwan da ya kamata a faɗa, wallahu alam, a hadisin a baya lokacin da ake magana kan fadlu salatin duha. Abu na biyu shine hadisin Abu Darda. Malai cewa an Abi Darda radiyallahu anhu qala awsani habibi bi thalathin lan ada'uhunna ma ishtu. Masoyina ya min wasiya bi thalathin, da wasu abubuwa guda uku. Masoyina ya yi min wasiya da wasu abubuwa guda uku, ya ce lan ada'uhunna ma ishtu, ni ko ba zan taɓa barinsu ba matuƙar ina raye. In ya ce masoyina, yana nufin wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah masoyinmu ne, muna son manzon Allah. Manzon Allah ya fi mu son kanmu, ya fi mu son mu, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kowane sahabi sai ce masoyina ko khalili ko habibi ko bajidaɗina da sauransu da sauransu da sauransu. Allah ta'ala ya bada garanti, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wannan shine sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a littafin Allah. Yace masoyina ya mun wasiya da abubuwa guda uku, ni ko ba zan taɓa barin su ba matuƙar ina raye. Wayanne ne wayannan abubuwa guda uku? Sune siyami salasati ayyamin min kulli shahri, yin azumin kwana 3 a kowane wata, wa salati duha, da sallan aduha, sallan wadaha, wa bi an la anama hatta utira, da kuma in tabbatar da cewa ban yi bacci ba har sai da na yi wutiri. Ana kafin ka kwanta ka yi wutiri. Wannan kaga kaman hadisin da ya gabata na Abu Huraira. Imam Muslim ya fitar da hadisin da rakamin hadisi na 722. A hadisi na gaba shine hadisin Abdullahi dan Amr, Abdullahi bin Amr ibn al-As, Abdullahi bin Amr ibn al-As yake cewa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama sawmu salasati ayyamin min kulli shaharin sawmu dahri kullihi. Sawmu salasati ayyamin min kulli shaharin sawmu dahri kullihi. Azumin kwana 3 a kowane wata kaman azumin shekara guda ne. Azumin kwana 3 a kowane wata kaman azumin shekara guda ne. In dai za ka lizimci yin azumin kwana 3 a kowane wata, to za ka samu lada daidai da ladan azumin shekara guda. Jama'a muna fahimta? Zai zo yi bayanin yadda calculation ɗin yake. Wannan hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi, sannan Imam Muslim ma ya fitar da shi. Hadisin ya karantar da siyamu dahar kullihi haramun. Azumin shekara guda kowane rana ba ranar da ka sha ruwa, kaga babu shi kenan a musulunci. Idan kana son ladan azumin shekara guda, to ka lizinci yin kwana 3 kowane wata. Sannan istihbabu siyamu salasati ayyamin min kulli shahr, cewa mustahabi ne ayi azumin kwana 3 a kowane wata, mustahabi ne ayi azumin kwana 3 a kowane wata.
Sannan mun gane cewa azumin kwana 3 na kowane wata kaman azumin shekara ne guda. In aka yi la'akari aka riɓanya su, domin alhasanatu bi ashri amsaliha, ai lada ɗaya kaman 10 ne. Kenan idan kai multiplying 3 times 12, nawa zai baka? Eh? To sai ka ce tunda muna da watanni ne guda 12 a shekara, kaga kowane wata ɗaya idan kai azumin kwana 3 kana da lada 30 kenan. Haka ne? Kuma lada 30 su ne adadin kwanakin wannan watan. Eh? To 30 30 so 46 shine 300 da nawa? Da 36. Da so 12. Ina ba na ganewa. Kaga kana da 30 30 so 12. Shi yasa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da a dinga azumi kwana 3 a kowane wata. Allah ta'ala ya dace da mu. Hadisi na gaba, hadisin Mu'adha al-Adawiyya. An Mu'adha al-Adawiyya. Mu'adha. Mu muna sa Mu'adha kuwa? Sai dai Mu'azu ko? Annaha sa'alat Aisha. Mu'adha ta tambayi Aisha, Allah ƙara mata yadda, akana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumu min kulli shahrin salasata ayyamin? Shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a kowane wata yakan yi azumin kwana 3? Qalat na'am. Sai Aisha ta ce eh. Fa qultu, sai na ce, min ayyi shahrin kana yasum? Qalat lam yakun yubali min ayyi shahrin yasum. To a wani wata ya kasance yakan yawaita yin azumi? Ma'ana an cire Ramadana. Sai ta ce lam yakun yubali min ayyi shahrin yasum. Annabi bai kasance ba yana damuwa da koma wani irin wata ne, idan azumin ya zo kawai sai yayi ta yi kaman ba zai sha ruwa ba. Wani lokaci kuma sai a daɗe, ya daɗe yana shan ruwa ba tare da wani la'akari da wannan watan ne ko wancan watan ba. Imam Bukhari, Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Kenan wannan hadisi ya gwada cewa ya halatta ya yi azumin kwana 3 a kowane wata ba tare da an fayyace ko an keɓance wani wata ƙwaya guda ba. Domin babban manufa shine a samu wannan lada na azumin kwana 3 a kowane wata, la'akari da ana riɓanɓanya lada alhasanatu bi ashri amsaliha. Kawai don a samu kwana 3, kwana 3 nan zai baka kwana 30, eh? 30 ɗin nan so 12 shine zai baka azumin shekara. Sannan sai hadisin Abu Darda. Hadisin Abu Darda yana cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, iza sumta min ash-shahri salasan fasum salasa asharata wa arba'a asharata wa khamsa asharata. Rawahu Tirmizi. Yace idan kai azumi na kwana 3, shine iza sumta min ash-shahri salasan, idan kai azumi ko in kai nufin yin azumi na kwana 3 a wata ɗin nan, to kaman ana baka shawaran ka zaɓi kwana ranar 13 da ranar 14 da ranar 15, su suka fi falala akan sauran ga wanda zai yi azumin kwana 3. Idan kuma kana da ƙoƙari, ga sauran kwanaki irin azumin Litinin da Alhamis, ko kaga duk ai suna cikin watanni da sauransu dai wanda zaka dinga yi. Allah ta'ala ya dacar da mu. Wannan hadisi sahihun ne li ghairihi. Imam Tirmidhi ya fitar da shi da kuma Imam Nasa'i da kuma wasunsu ta hanyar Yahaya ibn Sam daga Musa ibn Talha, yake cewa sami'tu Aba Zarrin yaqul, ya ce na ji Aba Zarr yana cewa, sai ya ambaci wannan hadisi. Malai ce wannan isnadi isnadi ne hasan, domin mazajen da sun ka zo a silsila na isnadin waɗanda suka ruwaito mana hadisin mutane ne gamsassu, in banda Yahaya ibn Sam, domin shi mutum ne la ba'asa bihi, wato ma'ana bai kai matsayin thiƙa ba wanda za a ce gamsasshe thiƙa, sai dai akan ce la ba'asa bihi. Wanda kuma aka ce hadisin sa la ba'asa bihi, Kaga ba a ce ba hadisi sahihi. Amma hadisin yana da wani hanya na daban daga Usmanun Nahadi daga Abu Zar marfu. Shi yasa in ka tattara sai ya zama hadisin sahihun ne li gairihi, ba sahihun li zatihi ba. Sannan Imamu Tirmidhi ya fitar da hadisin, Ibn Majah ma ya fitar da hadisin da isnadi shi kuma sahihi wanda aka gina shi a sharaɗin Bukhari da Muslim. Allah ya datar da mu. Abu na gaba shine hadisin Milhan, Allah ya ƙara masa yadda. Hadisin Qatada ibn Milhan. Malai ce an Qatada ibn Milhan radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya'muruna bi siyami ayyamil bidi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana umartan mu da yin azumin ayyamal bid. Su wayanne ne ayyamal bid? Shine 13 wa 14 wa 15, wato azumin ranar 13, ranar 14, ranar 15. Wannan shine hadisin da Abu Dawuda ya ruwaito. Sannan shi ma hadisi ne sahihi, kamar yadda muka ce Imam Abu Dawuda ya fitar da shi, Imam Nasa'i ma ya fitar da shi ta hanyar Hammam ko Hummam. Yana cewa shi Hammam ya cewa ya haddasana Anas ibn Sirin, wato Anas ibn Sirin ya labarta mana ko ya ba mu hadisi, yake cewa haddasani Abdulmalik ibn Qudama ibn Malhan an abihi, sai ya ambata mana wannan hadisi din. Malai ce wannan isnadi kuma ingantacce ne. Sannan hadisin ya gwada cewa na farko dai, kamar yadda aka faɗa baya, halal ne mutum ya azumin kwana 3, kuma ana buƙatan ya zaɓi ranakun ayyamal bid, ranar 13 da ranar 14 da ranar 15. Abu na biyu shine mun gane cewa al-ayyamal bid hiya ayyam al-layali al-bid bi wujudil qamari tulil layli fihin, shine wato ranakun da darannunsu yakan yi haske saboda za a samu wata, ba zai faɗi ba, ba zai disashe ba har zuwa ƙarshen daren, ƙwanyar ko tarwal za ka gani. Lokacin da al'adance yara suke fitowa da daddare suna sa yara wasa na yara da su gaɗa da sauransu, musamman ma a ƙauye. A ayyamul bid, hadisin ya gwada cewa dai ayyamul bid nan su ne wayannan kwanaki guda uku da muka ambata. Sannan ya nuna yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna tausayi wa al'ummansa, yake son su, yake tausaya musu, yake shiryar da su ya zuwa ga duk abin da za su samu maslaha a ciki, ya datar da su, ya karfafe su a kai. Shi yasa ya zaɓi wayannan ranaku, ya kira wannan ya gaya masa, ya kira wannan ya gaya masa, ya faɗa ma Abu Huraira, ya faɗa ma Abu Darda, ya faɗa, domin kada a yi wasa da ayyamul bid. Allah ya ba mu ikon ɗabbaƙawa. Daga nan sai hadisin Ibn Abbas. Ya ce wa Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance haka ne, la yuftiru ayyamal bidi, haka ne, fi hadarin wala safarin. Baya la yuftiru ayyamal bid, baya shan ruwa a wayannan ayyamul bid din, fi hadarin wala fi safarin, a yana tafiya ne da ɗauko kuma yana zaune a gida. A rawahun Nasa'iyu, Imam Nasa'i ya fito da hadisin bi isnadin hasan, da isnadi hasanun, ma'ana isnadi mai kyau. To wannan isnadi din akwai maganganu a kansa, kamar yadda Malam ya faɗa a nan, ya ce da'ifun, ya ce wannan da'ifi ne. Imam Nasa'i ya fitar, ya faɗi gunda ya fitar, ya ce bi isnadin da'if. Me yasa ya ce isnadin da'if? Saboda a cikin isnadin akwai Yaqub ibn Abdullahi al-Qumi da kuma malaminsa Jafar ibn Abi Mughira al-Qumi, kuma dukansu suna da da'af ta ɓangaren hifzu ɗinsu, kiyayewarsu, haddansu. Wato ma'ana kaman haddansu akwai ɗan rauni, suna haddace abu kuma su iya mantawa.
Idan mutum zai haddace abu, in ya zo faɗa kuma ya ɗan faɗa ba daidai ba, to ba za mu karɓi zance a wajensa ya zama mana ibada ba. Shi yasa a nan yake cewa wannan hadisi saboda rauninsa ba za a kafa hujja da shi ba, amma dai saƙon da ke cikinsa gamsasshe ne, saƙon da ke cikinsa babu shakin a kai saboda hadisan da suka riga suka gabata. In muka lura, ai hadisin cewa yayi Annabi la yuftiru ayyamal bid, baya shan ruwa a wayannan ranaku guda uku da ake kira ayyamal bid, la a zaman gida wala a tafiya, kullum in dai sun zo yana cikin azumi. To malamai sun yi ta maganganu akan me yasa ya ce wannan hadisin da'ifi. Abin da aka gano shi ne lafazin ne kaɗai aka samu ɗan canjin alfaz, domin asalin hadisin yana cewa kana la yada'u, kana la yada'u sauma ayyamal bidi fi safarin wala hadarin. Kana, abin da Ibnu Abbas ya ce, cewa yi Annabi kana la yada'u, baya barin yin azumin fararen ranaku guda uku, ko a yana tafiya ne ko yana zaune a gida. Shi kuma da ya zo ruwaitowa, maimakon ya amfani da kalmar la yada'u, sai ce la yuftiru, baya shan ruwa a wayannan kwanaki uku. Alhali shi abin da aka koya masa baya barin wayannan kwanaki uku. In kuka lura, ai duk abu ɗaya ne. To amma ƙa'ida, tun da addini ne, yadda take, yadda aka faɗa haka ne za ka faɗa. In baka faɗa yadda aka faɗa ba, to ba za ka karɓa ba. Kun ji magabata kenan, su ba sa bid'a, ba sa bid'a. Shi yasa da aƙida, tauhidi kenan ko da shari'a, in dai malamin sunna ne, a cikin kome akwai su. A duk inda ka ɗan motsa zai koya maka aƙida, zai koya maka banda bid'a addini. Idan mutum zai ce la yada'u, zai ce la yuftiru, baya shan ruwa ko a kwanakin guda ukun nan da wata yake yin fari a ciki, wato ranar 13 da 14, 15. Alhali shi abin da sahabi ya ce masa baya barin su ba tare da ya yi azumi a ciki ba, sai kai ka ce baya shan ruwa a cikinsu, sai aka ce nakan ba a karɓa ba, saboda baka zo da lafazin da ka ji ba. Jama'a, muna ganewa ko? Jafo dole ne mu kiyaye, mu ba da tsaro. Sai ce wa qad hakama alaihi al-Albani bi sihha. Idan ka kawo riwayar la yada'u, Imam Nasiruddin Albani ya yi masa hukunci da cewa hannun hadisi ne ingantacce, kamar yadda ke cikin Sahihul Jami da rakamin hadisi na 4848. Wanda ya ruwaito hadisi, asalin hadisin wanda ya ruwaito shine Abdullahi bin Abbas. Kowa san Abdullahi bin Abbas, Allah ta'ala ya kara masa yadda. Sannan kuma ba a guri ɗaya aka fitar da hadisin ba. Imam Nasa'i ya fitar da hadisi a cikin Sunan Al-Kubra, a cikin Sunan Al-Kubra hadisi na 2345. Bazzar ya ruwaito hadisin a littafinsa a 5035, rakamin hadisi na 5035, Musnadul Bazzar. Sai kuma Imamu Tabarani a Mu'jamul Kabir ya fitar da shi a gurare uku, rakamin hadisi na 11 da na 12 da kuma na 1,000 da 12,320. Duk wayannan gurare da aka fitar da hadisin an tabbatar da cewa hadisi ne ingantacce. Sannan Imamu Suyuti ma ya tabbatar da haka a cikin littafinsa Jami'u Saghir. Sorry, Imamu Suyuti a cikin Jami'u Saghir ya ce hadisi ne hasan. Kamar yadda muka faɗa, matanin hadisin shine kana la yada'u sauma ayyamal bidi fi safarin wala hadarin. Annabi ya kasance baya barin yin azumin ayyamal bid, sawa'un a zaman gida ne ko a tafiya.
Wannan hadisi ya da tabbatar mana da cewa wayannan ayyamul bid ɗin nan, wato ma'ana 13 da 14 da 15 na kowane wata, akwai falala mai tarin yawa wurin yin azumtin su, tunda ya tabbatar cewa Annabi baya taɓa bari ba tare da yayi azumi ba. Sannan babban manufar zancen kawai shine domin ya zaburar da mutane wurin yin azumin wayannan kwanaki, sawa'un mutum na gida ne ko yana tafiya. Wannan yana nuna ƙarfafa cewa mustahabi ne mai ƙarfi. Sannan ya nuna cewa azumin kwana 3 da kowane wata yana daidai da azumin shekara guda, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, wani hadisin na daban, inda yake cewa siyamu salasata ayyamin min kulli shahrin siyamu dahri kulli, hadisin da Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar. Ma'ana azumin kwana 3 a kowane wata yana daidai da azumin shekara guda. A cikin wannan hadisi har ila yau akwai tarbiyyantar da mutane wurin dogewa wurin yin da'a ma Allah. A tarbiyyantar da mutane su zamana kada a samu tasgaro ko sassauci ko rashin damuwa da me da yin da'a ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kullum a dinga ayyukan da'a, kullum a dinga yin aikin da zai kusantar da bayi ya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da tsinkewa ko yankewa ba. Akwai wani mulahaza da malamai suka yi, wanda wannan mulahaza ɗin ma yana da kyau, gashi kamar haka. Wasu malamai sun ambato cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wasu lokutan yakan dakatar da yin wannan azumin saboda wasu abubuwan da suke da muhimmanci da ya shigo cikin wannan ranakun. An gane? Wasu lokutan yana dakatar da yin azumi domin ya shigaltu da wasu abubuwa kuma na daban waɗanda suke da matuƙar muhimmanci. Domin in ba haka ba, da sai zama yin shi wajibi ne. An gane ko? Da ya zama yin shi kenan wajibi. Bin Baz, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, yana cewa bai tabbata ba a wajenmu, wato lafazin la yuftirun nan, kamar yana maimaita abin da wannan ya faɗa. Kaga wannan malami Amr, malamin mu kenan, Amr bin Mun'im Salim ko, yana cewa wannan isnadi ko wannan lafazi da'if ne. To shine Ibn Baz yake cewa bai tabbata ba lafazin la yuftiru, abin da yake tabbatacce shine lafazin la yada'u. Mun riga mun yi bayanin wannan ko, cewa ma'ana la yuftiru bai tabbata ba. Sannan a ce la yuftiruha abadan, bai taɓa shan ruwa ba a wayannan kwanaki guda uku, shi ma bai tabbata ba. Bal sabata annahu kana yasumu wa yuftir. Irin abin da yake tabbatacce kawai shine Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yasumu wa yuftiru, ma'ana yasumu wa yuftiru bi hasbil ahwal, yana shan ruwa daɗa ko kuma yana azumi gwargwadon yadda hali ya kama, gwargwadon yanayi, gwargwadon yadda ya samu kansa. Lakin siyamuha sunnatun mu'akkada, amma dai azimtan wayannan azumi na kwana 3 sunna ce mai ƙarfin gaske. Abu na ƙarshe shine aljam'u bainar riwayat annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana yahrisu alaiha galiban. Kenan in ka tattara riwayoyin hadisi, result ɗin da zaka fitar da shi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana zaburar da mutane a har kullum a dinga azumtan wannan azumi na kwana 3, lakin qad ya'ridu lahu ma yamna'uhu ahyana. Amma dai wani lokaci wasu dalilan za su zo masa wanda zai sa ba zai azumin ba. Wa hadha la yunafi al-istihbab al-mu'akkad, kuma wannan baya nuna cewa kuma ba mustahabi ne mai ƙarfi ba. Kenan yana nan a matsayin mustahabinsa mai ƙarfi ko sunna mai ƙarfi, yin azumin kwana 3 ayyamal bid, 13, 14, 15. Idan wani dalili mai ƙarfi ya zo, shi kenan sai ka sha ruwa, tunda ba wajibi ne ba. Allah ta'ala ya dacar da mu, ya ba mu nasara. Babun, to ga sabon babi. Fadlu man fattara sa'iman wa fadlu sa'imi alladhi yu'kal indahu Wa du'a'ul akili lil ma'akuli indahu. Babin da yake magana akan fadlu, falalan man fattara sa'iman, wanda ya ciyar da mai azumi, ya yi azumi, an sha ruwa, sai ya zamana kai ne ka bashi abin da ya sha ruwa. Sannan wa fadlu sa'imi allazi yu'kalu indahu, da kuma falalan mai azumi wanda ake cin abinci a wajensa. Wa du'a'ul akili lil ma'kuli inda, da kuma addu'an da wanda ya ci ɗin zai yi ma wanda ya bashi abin da ya ci. Sai ya ce, wa an Zaid ibn Khalid al-Juhani radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qal, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, man fattara sa'iman kana lahu mislu ajrihi ghaira annahu la yanqusu min ajri as-sa'imi shay'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda fattara sa'iman, ya ba da buɗe baki wa mai azumi, to yana da lada kwatankwacin ladan mai azumin, duk da cewa kuma wannan bai sa an rigi mai azumin da komi ba. Idan ya yi azumi ya samu lada miliyan 1, sai kai ka ba shi abin da ya sha ruwa, kai ma kana da wannan miliyan ɗin, kuma ba wai an rage a nashi ne aka baka ba. Allah ka ba mu ikon ciyarwa da azumi. Wasu suna ƙoƙari da gaske, suna yin shiri su yi azumi kuma su yi shiri domin ciyar da mai azumi, domin dukansu tsari ne, dukansu shiri ne. Idan azumi ya zo bayan wata ɗaya kafin wata 2, wata 3 kafin azumi, kamar daga yanzu ka riga ka san falalan da ke tattare da ciyar da mai azumi, sai ka yi ƙoƙarin tanadin, ba wai don kana da shi da yawa ba, a'a, ka tsara ne saboda kana son wannan ladan. Ka yi ƙoƙarin tanadin gero, eh? Kana ƙoƙarin tanadin wake, kana ƙoƙarin tanadin man gyaɗa, eh? Saboda me? Saboda in an fara azumin a dinga fito da kunu daga gidanka, shikenan. Ba wai don kana tarin kuɗi, amma in dai ba za ka yi tarin tanadi ba, to bari yiwu, bari yiwu. Allah ta'ala ya ba mu iko. Wannan hadisi sahihi ne, Imamu Tirmidhi ya fitar da shi da Ibn Majah da kuma wasunsu daga cikin malamai. A malam mai littafi, wato Amr bin Mun'im Salim, ya ce sahahahu Tirmidhi wa Ibn Hibban wa huwa kama qala. Imamu Tirmidhi ya inganta wannan hadisi, Ibn Hibban ya inganta wannan hadisi, kuma al'amarin haka yake kamar yadda sun kace. Hadisin ya karantar da alhaddu ala taftir sa'imi, wato zaburarwa wajen falalan da ke tattare da ciyar da mai azumi. Ko ba za ka iya na kwana 30 ba, to ka gwada na kwana 20. In ba za ka iya na 20 ba, ka gwada na 10. In ba za ka iya na 10 ba, kai dai wannan ladan ka ware ko da rana ɗaya ne, kai ma ka ciyar. Kaga wannan babban abu ne. Amma mu matsalar mu ita ce mun zama, me ne zan kira mu, oho, muna jiran Larabawa ne su zo su ciyar mana. Wallahi haka ne muke, ɗabi'an mu ne. Eh? Sai ka ga bala yanzu Larabawan da suke zuwa su kawo kuɗinsu ana tona rijiya, su kawo kuɗinsu ana iftarus sa'im ɗin nan. Mutanenmu suna kokuwa da talakawa da masu kuɗi. Kar ku ɗauka wai don su manya-manyan masu kuɗi ne. A anguwanku kawai akwai wanda zai yi wannan abin, babu abin da bai ma san yayi ba ma. Amma kaman baya cikin culture mu ne yin, a'a, ba mu saba ba ne, ba mu damu ba ne, ya ne ban sani ba. Sai an zo daga Kuwait a tona rijiya a bakin masallaci. Ko ba haka muke ba? Allah ya gani. Rijiya fa za ka samu shi kaɗai in ya cancare gida, amma rijiyan anguwansu sai an zo daga Kuwait a tone.
Allah ya sauwaƙe. Na'am, sannan ajru man fattara sa'iman ka ajri sa'im. Mun gane cewa ladan wanda ya ciyar da mai azumi kamar ladan mai azumi ne, la yanqusu zalika min ujurihim shay'a, babu abinda zai rage daga cikin ladansu. Ladan wannan bai taɓu ba, ladan wannan ma bai taɓu ba. Abu na gaba shine an Ummi Ammara al-Ansariya. Ummu Ammara al-Ansariya, Allah ƙara mata yadda, tana cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, dakhala alaiha, ya shiga wata rana ya same ta, faqaddamat ilaihi ta'aman, sai ta kawo masa abinci. Faqala, sai ya ce kuli, ya ce ki ci, bismillah, ci. Qala, sai ta ce inni sa'ima, ya ce a ni fa ina azumi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna sa'ima tusalli alaihi almala'ikatu idza ukila indahu hatta yafrughu, wa rubbama qala hatta yashba'u. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Yace inna sa'ima, lallai mai azumi, tusalli alaihi mala'ika, mala'iku suna yi masa salati. Salatin mala'iku ya zuwa ga bayi, me matsayinsa? Menene salatin mala'iku? Nema mishi gafara, nema mishi gafara, eh, nema mishi gafara. Ma'ana mala'iku suna nema masa gafara iza ukila indahu, idan aka ci abinci a wajensa. Shi yana azumi amma ya producing abinci aka ci. Kaga yana azumi yana samun lada, sa'an nan kuma ya sake samar da abinci. To a lokacin da wanda ka bashi abincin yana ci, mala'iku a gefe kuma suna Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Jama'a muna ganewa? Wannan yana nuna cewa ashe ba ƙaramin lada ne ba mutum ya zamana ya yi azumi kuma ya sake ciyarwa, ciyar da wanda bai yi azumi ba kenan. Shi ya yi azumi sannan ya ba da abinci ma wanda bai yi azumi ba. Ya ce, iza ukila indahu hatta yafrughu, har ya zuwa lokacin da za su ida cin abincin. Wa rubbama qala, wani lokaci kuma ya ce wa rubbama qala, watakila dai ya ce hatta yashba'u, har zuwa lokacin da suka koshi. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Imamu Tirmidhi ya fitar da hadisin, wa qala hadithun hasan, ya ce wannan hadisi ne mai kyau, sai dai kash, wannan hadisi da'ifi ne, kamar yadda malai ya ce. Imamu Tirmidhi ya fitar da shi da Ibn Majah da wasunsu ta hanyar Habib ibn Zaid al-Ansari, ya ce sami'tu maulatun lana yuqalu laha Laila tuhaddisu an jaddatiha Ummu Ammara bintu Ka'ab wa zakaratu, sai ta ambaci wannan hadisin. Qultu isnaduhu da'if li jahalati Laila fa innaha la tu'raf. Yace hadisin da'ifi ne, malamai sun da'afa shi. To me yasa malamai sun da'afa shi? Saboda ba su san wane ne wannan Laila ɗin ba. Kuma ba yadda za a yi wata wacce ba a santa ba ta kawo mana addini, zai yiwu? Ba zai yiwu ba, tunda ba a santa ba. A ƙa'ida wannan asar da aka yi asar ne mai tsarki, asrut tadwin, ya faru ne yana cikin within salasatu qurunil mufaddala, yana tsakanin shekara 300 masu daraja. A lokacin ne su Imamu Ahmad bin Hanbal sun ka zo, a lokacin ne su Imamu Malik sun ka zo. Farkon wanda ya fara tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rubuta shi a matsayin littafi shine Maliku.
Shi yasa farkon littafi rubutacce na hadisi shine Muwaɗɗa na Imamu Malik. Amma mun gane ba? Wannan Muwaɗɗa na Imamu Malik ya ƙunshi hadisan Annabi. Amma menene Imamu Malik ya yi? Ya bibiyi ‘yan uwansa tabi'ai waɗanda suka yi karatu a wajen sahabbai da malamansu sahabbai, saboda an san tafiya za ta yi tafiya, sahabban da su mutu. Sai a zo wurin wannan sahabi ya faɗa abin da ya san Annabi ya faɗa, ya zo haka, ya tattara maganganun Annabin nan aka rubuta shi. Jama'a mun gane? Yanzu maganan da ke bakin ɗaiɗaikun mutane na sahabbai ya koma a tare a littafi ƙwaya ɗaya. Amma saboda rashin mutunci da rashin tsoron Allah, wai wani ya ce ba ruwan shi da hadisi, sai kai kuma mai sufi kana goyon bayan shi, wai to me a ciki don ya ce ba ruwan shi da hadisi? Ai farkon wanda ya rubuta hadisi ma Maliku ne, kafin Maliku ba a musulunci? Eh, ana musulunci kafin Maliku. Ah, to kafin Malikun sahabban sun mutu ne? Ina ce maganan sahabbai ne shi ya rubuta. Jama'a mun gane abu? Wai sai a ce kafin Maliku ba musulunci, ai Maliku ne fara hadisin, sai ka ce Maliku ya rubuta maganan da ƙololuwan kansa ne. Ai ba tunaninsa ne ya tsara ya rubuta, ballantana ka ce kafin ya zo ana musulunci. Ba a musulunci. Shi fa abin da ke wajen sahabbai ne, kuma yana rayuwa da sahabbai, kuma ya ga yau da gobe bata bar kowa ba. Sai ya ce to bari mu bi mutanen nan kafin su ƙare, kowa ya gaya mana abin da ya san Annabi ya faɗa masa. Kuma shi ma yana da malaminsa, malaminsa nan sahabi ne, Abdullahi ɗan Umar. Malaminsa shine Nafi'u, Nafi'u kuma ya karatu a wurin Abdullahi ɗan Umar. Jama'a muna gane? Ya bi tabi'ai, ya rubuta hadisunsu. Ya bi ɗaiɗaikun da suka rage cikin sahabbai, ya rubuta hadisansu. Bayan Imamu Malik ya yi abin da ya yi, ya tsare littafinsa, ko kwafi baya ba ma wani ya kwafa, saboda kar ya baka ka shigar da wani abin da babu. In ya zo makarantan shi a masallacinsa, zai riƙe littafinsa ne haka, ya zo da shi, ya buɗe yana karantawa, ɗalibi in na so ya kwafa, ya ɗauki takarda da biro, in na karantawa shi na rubutawa. Amma ya tashi ya tafi da kayansa. Kuma lokacin dai babu printing press, babu photocopier. Bayan nan sai su Imamul Bukhari suka zo. Imamul Bukhari ɗin nan ya zo a bayan bayan su Imamu Ahmad bin Hanbal ne, kuma ɗaliban masu Imamu Ahmad bin Hanbal. Imamu Ahmad ɗin kansa an haife shi hijira na shekara 164. 164. Kuma an ce salasatu qurunul mufaddala yana wajen shekara 300 ne. Kafin nan suka karantar da mutane, suka zabarar da cewa fa a je fa a samu a tattaro hadisan nan fa. Su Imamu Ahmad suna matasa ɗalibai, suka ɗauki doki suka karaɗe yankuna, duk inda aka ji akwai wani tabi'i, ko akwai wani haɗaɗɗen malami yana karanta a kowane ƙasa, a doki za su je. Za a yi kwana 30 ana tafiya a doki domin a je a ji hadisi ƙwaya ɗaya a rubuta. Da yawa wasu sun je karɓan hadisi ɗaya, wallahi ƙishin ruwa ya sa sun mutu a hanya. Iya guzuri shine hai a yi gurasa. Ana tafiya cikin duhun dare, ana keta sahara, ana keta yashi, saboda a je a samu ko ya ji wani abu daga wajen Annabi a rubuta. Haka aka mana wannan gatan, aka tara, aka rubuta. Amma wani kawai da ya zo zamanin Tinubu Baninge, yanzu yana ɗaga hadisi yana ce, Allah ya sauwaƙe. Imamul Juwaini sanda ya ce duk wanda ya rantse da Allah, ya ce duk abin da yake cikin Bukhari ko Muslim maganan Annabi ne, Kuma in ba haka ba matan shi ta saku. Ya ce to wannan mutum matan shi ba ta saku ba, sa'an nan kuma ba zai yi azumin kafara ba. Domin duk malamai sun yi ittifaƙin cewa abin da Bukhari ya faɗa ko abin da Muslim ke cikin littafin sannan abin da Annabi ne ya faɗa. Amma kawai, you know, Allah ya sauwaƙe. Abin ba daɗi saboda hamayya ne ya shiga, yaya ne mai ka rasa gane hikiman abu. Saboda dai a raba mutane da addinin Musulunci. Saboda a raba mutane da addinin Musulunci. Allah ya sauwaƙe. وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم جاء إلى سعد بن عبادة رضي الله عنه فجاء بخبز وزيت فأكل، ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: أفطر عندكم الصائمون وأكل طعامكم الأبرار وصلت عليكم الملائكة. Addu'an wanda ka ci abincinsa kenan. Addu'ar wanda ka ci abinci a wajensa. Anasu, Allah ƙara masa yadda, ke cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tai wurin Sa'ad ibn Ubada. Da ya je wurin Sa'ad ibn Ubada, sai Sa'ad ibn Ubada ya zo masa bi khubzin wa zaitin, ya zo da masa ko gurasa da mai. Fa'akala, sai Annabi ya ci. Thumma qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sannan annabin Allah ya ce, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce: "Aftara indakumus sa'imuna", waɗanda sun kai azumi sun sha ruwa a wajenku. "Wa akala ta'amukumul abraru", kuɓutattun ‘ya'ya sun ci abincinku. "Wa sallat alaikumul mala'ika", kuma mala'iku sun yi muku addu'an Allah san barka. Jama'a muna gane? To wannan shine abin da za ka faɗa in ka je aka kira ka, zo mu sha ruwa, ka sha ruwa. In ka ci abinci sai ka ce akala indakumus sa'imuna, ka ce aftara indakumus sa'imuna wa akala ta'amukumul abraru wa sallat alaikumul mala'ika. Da lafazin da lamirin duka addini ne, domin shine abin da Annabi ya faɗa. Kar ka ce akala indakumus sa'im ko ka ce aftara indakumus sa'im saboda kana ganin kaman kai ɗaya ne. Wa akala ta'amukum al-abraru ko ka ce albarru saboda kai ɗaya ne. A'a, yadda annabin ya faɗa haka za ka faɗa. Shine ƙa'ida ko? Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Wannan hadisi, hadisi ne ingantacce. Imam Ahmad bin Hanbal ya fitar da shi, Imam Abu Dawuda ya fitar da shi, ko Imam al-Baghawi ya kawo shi a cikin Sharh Sunna, Imam al-Baihaqi ya fitar da shi, Imam An-Nasa'i ya kawo shi a littafin sa Amalul Yawmi wa Laila, da sauransu da sauransu. Walahu shahidun min hadisi Abdullahi bin Zubair, kuma yana da shahid. Ai an san ma'anar shahid. Me shahid? Wani hadisi na daban wanda yake ɗauke da wannan saƙon. Kowane hadisi ana duba a albahasu fi sanadi a ilimin hadisi. Albahasu fi sanad, in ka kawo hadisi zaka duba akwai mutaba'at ko babu. Mutaba'a kuma ya kasu kashi biyu: akwai mutaba'a qasira, akwai mutaba'a tamma, akwai kuma ash-shahid, akwai al-i'tibar. In an ce al-mutaba'a shine a samu ga hadisi ka kawo, ga kuma wasu hadisan waɗanda suka zo da a wurin the same malami da kuma lafazi da ma'ana da iri ɗaya. Wannan shine mutaba'a. Misali, idan Imamu Malik ya kawo hadisi daga Nafi'u, sai kuma a samu wani rawi shi ma ya sake kawo hadisi daga Nafi'u, daga Abdullahi dan Umar, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ake kira mutaba'a tamma. To akwai mutaba'a qasira, a samu canji a wurin source na hadisin daga farkonsa, amma dai duk zancen iri ɗaya ne, sai dai sahabin da ya faɗa ne daban-daban.
Wannan ya karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, wannan kuma ya karɓo misali daga Abdullahi bin Abbas. To wannan mutaba'a kenan ƙasira. Sannan shahid shine a kawo hadisi da lafuzan ba ɗaya ne da hadisin farko ba, amma saƙon abin da ake nufin ɗaya ne. Kamar hadisin da muka karanta baya, wannan ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ay lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuftiru, ko Annabi bai kasance ba yakan sha ruwa fi maza fil ayyamil bid, a wa'annan ranaku na ayyamul bid. Sai kuma wani ya zo ya ce lam yakun yada'u, bai taɓa barin ayyamul bidi ba ce ya yi azumi ba. Kaga wannan ya ce yuftiru, wannan ya ce yada'u. To sai ka ce ai hadisin yuftiru yana da mutaba'a saboda akwai wani hadisin da yake yada'u. Jama'a muna gane? Allah ta'ala ya dace da mu. Sai ya ce wannan hadisi yana da shahid. Sorry, sai ka ce wannan hadisi yana da shahid ko? Yawa, ai mun na faɗi mutaba'a alqasira, na faɗi mutaba'a tamma, na faɗi me shahid. An gane shahid? Ya na ji shiru. La?
Kamar wannan bayan da kai na ƙarshe.
Shine shahid, eh, shine shahid. So yanzu dai mun gane shahid. Mutaba'a shine idan rawi ya ruwaito hadisi daga malaminsa, har zuwa ƙarshe, har zuwa ga Annabi, sai a samu wani rawin na daban ya ruwaito daga wannan malamin, wato sun yi tarayya a malami kenan. Yadda yake malaminka ne, haka ni ma malamina ne. Kai ka faɗa wa almajiranka, ni na faɗa wa almajiraina, duka mun haɗu a wannan malamin, shi kuma zuwa malaminsa zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To hadisin nan na biyu ya zamo mutaba'a ga hadisin farko. Mun ji wannan? Wannan wani irin mutaba'a? Mutaba'a tamma. To akwai mutaba'a qasira, shine tsatson lokacin da annabin zai faɗa ba mutum ɗaya ne a wajen ba. Akwai Abu Huraira a wajen, akwai Ibn Abbas a wajen. Ko wannan ya ruwaito ta hanyar Ibn Abbas, wannan ya ruwaito ta hanyar Abu Huraira. Wannan wanda ya ruwaito, in kana da na farko, in ka ji na biyun, to ya masa mutaba'a, mutaba'a kasira. Mun gane wannan? To me shahid? Shahid shine a faɗi magana da isnadi da matani mai zaman kansa, sai a sake faɗan wani hadisi, ba da irin wancan lafazan ba, amma saƙon da ke ciki duka ɗaya ne, sai dai malaman da ke ciki daban, isnadin daban, lafuzan daban, amma dai saƙon iri ɗaya ne. Sai ya zama da wannan magana zai kafa shaida akan cewa ashe wancan maganan farko gaskiya ne. Jama'a mun gane wannan? To Allah ta'ala ya dace da mu. To shine abin da ya faru da wannan hadisin, inda yake cewa wannan hadisin da muka ja yanzu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je gidan Ubada ɗan Samit, ya yi buɗe baki a gidan, saboda Ubada ya kawo masa alkhubzu wa zaitu. Bayan ya ci sai Annabi yake akala ta'amukumul sa'imuna, akala ta'amukum as-sa'imuna wa akala, sorry, aftara indakum as-sa'imuna wa akala ta'amukum al-abrar wa sallat alaikum al-mala'ika. Sai ce to wannan hadisi yana da wani shahid. To me shahid din ya ƴan uwa? Shine ya kawo shi. To ina inda ya kawo shi? Yace akwai hadisin Abdullahi ibn Zubair wanda Ibn Majah ya fitar da shi da Ibn Hibban ya fitar da shi, ko sai ya faɗi irin wannan magana ɗin kenan, sai ya ba da shaida akan wancan. Jama'a muna ganewa? Malai ce a fahimci wani abu. Ma yaziduhu ba'du juhalil awam fi hadha alhadith wa zakarakumullahu fi man inda la asala lahu kama bayyantuhu fi kitabi silsilatul ahadith allati la asala laha. Sai ce amma a gane irin abin da wasu mutane suke ƙarawa in sun zo wannan addu'an, ma'ana in sun ce aftara indakumus sa'imuna wa akala ta'amukumul abraru wa sallat alaikumul mala'ika, sai su dinga ƙara Wa zakarakumullahu fi man inda, ya ce wannan ƙarin la asala lahu, ba shi da tushe balle makama. Jama'a, kun ga yadda ake tantance hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wata ƙofar da wani tari zai shigo ciki an toshe shi, saboda ba da tsaro ma hadisi shine ba da tsaro wa Alƙur'ani, saboda Ƙur'ani sharhi ne da bayanin hadisi. Ƙur'ani sharhi ne da bayanin hadisai. Jama'a, muna tare? Don haka ƙarin wa zakarakumullahu fi man inda ba dalili. In ka ci abincin mutum, kafin ka naɗe kolin ka ka tafi, abin da yake so ya ji a bakinka shine ka ce aftara indakumus sa'imuna wa akala ta'amukumul abrar wa sallat alaikumul mala'ika, sai kai shiru. Amma batun wa zakarakumullahu fi man inda, ƙarin me ba shi da asali, don haka bai halatta ba a yi. Ka je ka yi maganan ka can, amma kar ka haɗa shi da na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma in kai a ƙashin kanka ne ka faɗa, ya ce to wa ya gaya maka? In ka ce wa zakarakumullahu fi man indahu, kuma Allah ya ambace ku a wurin waɗanda suke tare da shi a hannun damansa, ce to wa ya gaya maka, tunda ba maka wahayi? Kaga dole sai ka kawo wanda ya faɗa, kuma Annabi bai faɗa ba. Allah ta'ala ya dace da mu. Me ma'anan al'abrar wanda ya zo cikin wannan lafazin hadisin da ya ce wa akala ta'amukum al'abrar? Ya ce al'abrar shine almuttaquna, bayin Allah masu takawa, masu tsoron Allah. To kuma mun riga mun mala ya ba mu ansa akan tambayar sallat alaikumul mala'ika, shine istaghfarat lakum, mala'iku sun muku salati, shine ma'ana sun nema muku gafara. Dama salati ya kasu ya zuwa ga inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Inna Allaha wa mala'ikatahu, Allah da mala'ikunsa, yusalluna 'alan nabi, suna wa Annabi salati. Idan Allah ya yi wa Annabi salati, me ake nufi? Na'am, yana nufin Allah ta'ala ya yabe shi fil mala'il a'ala. An gane wannan? Akwai wani irin girmamawa za a ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani honorary degree. Honorary ne ko honorary? Honorary ko suke faɗa ko honorary ne? Oho. Za a ba shi wani irin digirin girmamawa a ranar tashin kiyama, bayan an tashi halittu gaba ɗaya tun daga farkon halitta har ƙarshe. Jama'a, muna gane? Idan aka tara kowa da kowa, kowa, duk abin da aka taɓa halitta na ɗan adam, bal na halitta, sai sun taru, sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kira manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tsaya a wurin wani tudu wanda kowa zai gan shi. A wannan lokacin ne zai yi abin da ake kiran shi ash-shafa'atul uzma, ceto, babban ceto. Za a ba shi list na wasu mutane wanda za a cece su daga cikin bala'i, daga wuta su koma 'yan, daga 'yan wuta su koma 'yan aljanna, daga zunubi a koma an yafe musu shi. Allah ka sa mu cikin ceton manzanka. A ɗaukaka darajansu. Ubangiji ta'ala, Allah ya saka, zai zo da, you know, za a ba shi wannan list ɗin na ceton mutanen. Na? To, idan jama'a muna tare? Sai Allah ya ba shi wani list, sai ya roƙi Allah ya ce, ya Allah, ina roƙonka ka gafarta ma wayannan mutanen, sai a ƙirgo sunayensu. A wannan gurin kowa zai gan shi, shi shi kaɗai ya isa, ba motsi. Sai Allah ya ce, na karɓa, duk a mai da su ‘yan aljanna. Allah ta'ala sai ya yabe shi.
To wannan yabo shine Allah ya ce, "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi." Jama'a, muna gane ko? Shine salatullahi 'alan nabi. To idan an ce salatin da mala'iku kuma za su yi, salatin da mala'iku za su yi shine neman gafara. Eh? Neman gafara. In mala'iku suka ma wa bayin Allah salati, su nema musu gafara. Idan mala'iku suka yi wa Annabi salati, su nema masa gafara. Sa'an nan kuma salatin da bayi za su yi wa Annabi, domin ya ce, "Ya ayyuhal lazina amanu sallu alaihi," ya ku waɗanda kuka yi imani, kuma ku yi wa Annabi salati. Shine in an ce Muhammad, ka ce sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, muna gane? Allah ta'ala ya dace da mu, ya ba mu nasara. Mu ci gaba, lokaci yayi. To za mu dakata a nan saboda zuwan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.